أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفصل والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته وما سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikonsa ke zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah ya masa kube da rahma da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljannar da su amma mu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Araf. Mun ai cikin wannan sura mai albarka, aya ta 150. A yau muna 1 ga watan Safar 1248, wanda ya daidai da 16 ga watan 7 2026. Muna zama na 191 a wannan sura, zama na 20. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 51. Allah ya ce 151.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin kissa Annabi Musa tun daga yadda ya fara gwagwarmaya da shi da Fir'auna la'anatullahi alaihi, har zuwa Bani Isra'ila ya fitar da su cikin wannan ƙangi na bauta. To sun zo sun yi ɓamɓarma bayan Annabi Musa ya ɗaga, sun kama bauta ɗan maraƙi, wanda a karatunmu shekaran jiya muna bayani akan wannan ne muka tsaya. Ya dawo har ya ɗora jan damuwa da abin nan jirgin ma ɗan uwansa don damuwa da ya shiga ciki ta baƙin ciki, ya bar su ƙanƙanin lokaci sun kafirce ma Allah. Da ta bayyana gare ɗan uwa ne baya da laifi. Shine Allah yake ba mu labari, hina hikaya mana hikayar magana Annabi Musa. Wa qala, ya ce: rabbi ighfirli wa li akhi, Allah kai mun gafara da ni da dan uwana Haruna, shi dan uwa ne Haruna. Wa adkhilna fi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahmaka, wasu ha tsakiyar rahmaka, Allah ka sa mu cikin ta, Allah ya sa mu cikin rahmaka. Waj'al rahmatika tahidu bina, ka sanya rahmaka ta kewaye mu, min kulli janibin, ta kowane gehe. Wa innaha hisnun hasin, rahama Allah ta kewaye ka, katanga ta ta tsare amintatta, min jami'i shururi, ga kowane irin sharri. Allah ya kare mu kowane irin sharri. Summa kullil khairin wa sururin wa thamma, daga nan kuma aka samun kullu khairin wa sururin, kowane irin alheri da farin ciki in ka samu rahama Allah. Wa anta arhamar rahimin, Allah duk mai jinƙai ka jinƙai. Arhama bina, Allah ka ne mana rahama, min kulli rahimin arhama bina, duk wani mai jinƙan da kai mai jinƙai, Allah ka yi shi.
Min aba'ina, ko da iyayenmu na maza, wa ummahatina, ko iyayen mata, wa auladina, ko iyayenmu na anfusina, da kanmu ma, jin kanka Allah ya hina mu gare mu. Allah ta'ala mun bayyana halin ahalil ajli, sai Allah yake bayyana mana halin ƴan masu bautan maraki, allazina abadu, suka bauta mai. Allah ya ce:
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Na'am.
وكذلك نجزي المفترين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana waɗannan da suka wa bauta ma dan maraki ba su sha a banza ba. Allah zai musu kaskanci tun duniya da kuma lahira, domin babu wanda ka wa wannan Allah bauta Allah ya ƙyale shi. Sannan su sun tara laifuka da yawa, ga dai butulcin da suka wa annabin Allah cikin ƙanƙanan kwanuka, ga bauta ma wannan Allah, ga kuma ƙirƙirar ƙarya, suka ce wanga shine Allah Musa ya manta. Kaga sun wa Allah ƙiran ƙarya. Allah ce: innal ladhina ittakhadhu ijla, wa yanana suka riki dan maraki ilahan, abin bauta, suka bar bauta Allah. Allah ce sai na luhumul ghadabu min rabbihim, fushi daga Allah zai taba su, Allah zai kama su da fushi daga rai, wa zillatun, da kaskanci, fil hayatid duniya, a nan rayuwar duniya. Da ga duk mafi yawan tsohon boka da tsohon dan sihiri, duk wanda ya kare ƙarshen da sai an yi mutuwar kaskanci. Wani ma sai an rufe gida, wani sai an ci ba a kusan gaji ne, sai dai in ka taya ce ai ya ji dama, shina can hina kuwa, ba a son a ganin shi. Ana mutuwar kaskanci tunan duniya, ba kusa kwanciyar hankali ga bawa da natsuwa. Duk abin da za ka samu wallahi kamar tauhidi da ka kafirce ma Allah ka bi wannan ragon abin da za a tarawa na duniya, yaye yaye na kuma ƴan ƙawa na kuma ƴan kwanuka ne. Kana zaune ko bokocin haka suka ji an ce yanzu ba bokancin ka tashi ba, na wani ka tashi, an gama yayinka. Ai yanzu ko ya aiki bici ko da ba ce kai ba, Allah ne kadari in ya faɗi lokacin nan sai a dace. Wai wani na an ka to an ka ce mai malam kuɗi nika baiwa ne, don Allah ka taimaka min in samu cika ta yau na ba kuɗinka. Sai ta ce wani yau ka ce in ka ce na baka, sai ko Allah ya sa ta ba kuɗi. Ya ɗau kuɗi masu yawa ya kawo malam, ya ce wallahi akwai man na addu'a ga na yi kiɗai na kuma Allah ba wai wani abu na dace ina kawai, illa wasu kawai suna kutsawa na su yi ido ruhe sai su sha'o mu. In an dace sai su ga cika kamar wani abu na wani boka ma in kana da kicin mata kace kakkame maganin son haka a mai da matakka, an yi an yi an kime suwa, sai ya ce ma zai ma magani, sai ya kuma an da uwa tana biko. Kaga yanzu in an kai magani ka azarci ai biko na. Ko ita mata in ta zo inda ka shike ta kawo mijinta ka san ta koma ma, sai ta ɗora zuwa inda yake. Na je asibiti Udu ganin wani bawan Allah, Allah ya mai rasuwa, mutumin ya wuri. Sai ce ga wata ɓoye Allah nan, mata ɗan uwanta ba ta lasin ta da zuwan da take ta aza irin mota danci malami na ta aza suna, sai ta kama karanta min wani surukinta, wanga surukinta ta faɗi, na san shi, na san gidansu. Ta ce min ɗan Argungu na yake zaune, yana kaza, mai kuɗi na ya kimata kaza. Kaga in maciya na sai ka zuwa ɗaya ka kwaɗa ba duka ka mata labari ka gaya mata, sai ta ƙara ganin ga harka. Allah ka shirya da mu. Don haka ɗiba ɗaya ne, to ko da dai ana dacewa ɗin a ci riba nan duniya ne za a ɗan cewa, ko a ƙarshen al'amari Allah ji za mu kama su da ƙasƙanci fil hayatid duniya, kama gadabu rabbahum, kamar suka wata ta ubangiji su Allah, wastahanu bi amrihi, suka walakanta da umarnin Allah. Wa kadhalika najzil muftarin, dukkan wani makaryacin da kawo Allah kiran ƙarya haka zai ƙare a duniya, walakanci, lahira walakanci. Wa kullu mubtada ala Allah, dukkan mai wa Allah kiran ƙarya, kadibin ala shar'ihi, mai ƙarya ga shari'ar Allah, mataqawwalan alaihi ma lam yaqul, mai wa Allah kiran ƙarya da bai faɗa ba, fa inna lahu nasiban min al-ghadabi min Allah, yana da wani kaso na hushi daga Allah, wa zillun fil hayati dunya, yana da kaskanci a duniya. Wa qad nalahum al-ghadabullah, waɗannan bayi Fushin Allah ya taba su. Haisu amarahum, ta yadda Allah ya ba da umarni an yaqtulu anfusahum, su kashe kansu. Wanda bai yi bauta ba dan maraki bai kashe wanda bauta ba dan maraki ko bai kusanta kada shi. Allah ya ce kuma shi at-tuba haka dai za a hiyahi. Wa annahu la yarda Allahu anhum illa bidhalika, Allah bai da wani musu da sai hakan ka. Wa qatala ba'duhum ba'dan, sai suka ɗauka kashan sashi ka ba ƙaramin masiba na ba. Wanjalat ma'arakata ala kathirin min al-qutla, yaƙi yayyayi an kashe mutane zai yawa kasunan murid. Summa taba Allahu alaihim, Allah ya taka to su ba'da zalika baka. ولهذا ذكر حكما عاما, da haka sai Allah ya koci guci ga mamme da Yahudawa da duk wanda ba shi bai da kullu fihi ga gairuhum, sun shiga cikin da ba su ba. Faqala, sai Allah ya ce:
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa dukkan laifin bawa ko na kafircin ne yawa Allah, amma ya tuba mu Allah da gaske, yayi imani na gaskiya, Allah mai karɓar tuba na ga bawa ne kuma mai jin kai ne. Allah yana iya duk ya hime laifin da yi. Allah ka yahe mana laifukan. Allah ce: wallazina amilu sayyi'at, wa'anda suka aikata mummunan aiki, mina shirki, na shirka, wal kaba'ir, da manyan manyan laifi, wasiga'ir, da ma ƙanana, duk laifin da kawa Allah, sun tabu min ba'daha, san ka nan ka dawo muka tuba ma Allah bayan ka san kai laifi, kai nadama, ka cika sharɗan tuba, bi an nadamu ala ma maza, kai nadama ga abin da ya gabata kai, wa aqalu anhu, kuma kai yanku ga wannan laifin ba koma ba, ka bari ne, wa azamun Allah ya uda, kuma kai ne ba koma malaihin. Allah ce wa amanu billahi, suka yi kuma imani da Allah na gari, bima aujaba Allah min al-iman bi, da duk abin da Allah ya imani da shi ya suka yi tsaye da wannan imani ga zukatansu. Wala yatimul imani illa bi a'malil qulub, imani bai tabbatuwa a cewa ne mai imani sai zukata sun imani, sun ɗauki ayyukansu, su ƙudurta, su riƙe abin da Allah ya ce haram na su haramta shi, abin da ya halatta su halatta shi. Zuciyarka na aikata halal, wankakken zuciya halal na tana aikata, tana barin haram a tabbacin cewa wannan abin haram na. Ka ƙudurta ga zuciyarka duk abin da Allah ba ya so ka bar shi. Wa amalul jawari, da ayyuka na gaɓoɓi, su ko gaɓoɓi su bayyana aiki almutarattaba alal iman, duk suka tattara akan imani, duk ayyukan imani a ga gaɓoɓinka na aikatawa. Ka ce musulmi, ka imani, amma yan kai kiran sallah baka zuwa. Mu za mu kira ka cikin musulmi? A ba mu kiran ka cikin musulmi. Sallar ka ita shi da cewa lallai wani mai imani. Azumi ya kama baka yin azumi, ba a kira ka mai imani. Allah ta wasu suka cika wannan sharuɗan tuba suka gyara, inna rabbaka min ba'daha, Allah bayan ga tuba suka yi ba su yi lihi dukkan yawan su, ba'da hazil hala, bayan wancan hali suka yi na barra, suka dawo halatu tubu hali qulmin sayyi'atin, na mummunan ayyuka suka bari, warju ila da, suka dawo zuwa ga Allah da asawa Allah da'a. Allah la gafurun, mai gafara na, ayyuka gafiru sayyi'ati wa yamhuha, Allah yana karkare yahi mummunan ayyuka kuma shi shahe su. Walau kana min alqurab al ko yawan ko sun kai yawan ƙwarar ƙasa, ba zunubin da ya girma ga Allah bai yahewa, sai in ba a cika sharuɗan tuba ba, ko an kasan da Allah bai karɓi tuba. Sannan ka kai gagara kana ɗaukar rai, ko ciwon ajali ya kama ka, kaga yanzu daɗa ta ta kama hanya, sai ka ce kai wallahi yanzu ka tuba, a idi kayanka yanzu. Allah bai son wannan tuba. Rahimun, mai jin kai na bi qabulut tawbata, karɓar tuba bayinsa, wa tawfiqi li amalil khairi wa qubuliha, da datar da kai ga baka dama ayyukan alheri da karɓar matubarka. Ka tuban mu Allah ya baka dama har kai tunanin abin da ke ba na ƙwarai na baka tuba. Wani wanda bakon Allah ne, wani na ɓannar kuma ya ruɓanna ne, amma kullum cewa yake sai dai a to ba dai roƙa mana Allah. Kaga rabo rashin rabona yasa mai halalmi ce maka cewa ka cewa hatta ya quwa mabina wala qula ta hadina Allah fa innahu min alamar shiqai, da kace sai Allah ya to Allah baka rabona lahira.
Mai rabo in ya ji an ce abu haramun ne, to ƙoƙari yake ya gyara. Amma ba ka da tabbacin cewa akwai dama, wacce dama gare ka wanda ba a tabbata ma ko kana kai gobe ko ka tabbata ba shi ya. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Allah ya dawo da mu ga maganar ɗin Musa annabi alaihi salam. Annabi Musa fushi ya sa ya zubar da abin da zai suna alluna da zai suna ɗauki da rubutun attaura. To yanzu fushi ya sauka, ya ji labarin yadda yake kuma hankalinsa ya kwanta. Sai ya dawo. Allah ya ce falan ma sakata a Musa gadaba gadabu, sanda fushi ya saki Musa, ai sakana gadabu, fushi ne kwanta. Wa taraja'at nafsuhu, ya fara maraja'a kai ne miki faruwa, wa Arafa ma huwa fihi, ya san halin da ciki yanzu. To ishtagala, sai shigaltu bi ahammul ashiya indahu, babban aikin da aka ba ne waɗannan allunan da aka bashi ya watsar da su. Allah ce fa akhadha alwaha, sai ka ɗauki wannan allunan allati alqaha, waɗanda ya zubar. Wa hiya alwahul azima miqdar, alluna na masu girman matsayi, jalila, masu daraja. Wa fi nuskhatiha, Allah ta cikin abin da an rubuce ga wannan alluna, mushtamalin mutadammina, abin ta kunsa ta tara hudan wa rahama, akwai shirye da al'umma da rahama. Ay fiha hudan min ad-dalala, a cikin littafin da a gare shi na allunan nan akwai shirye da al'umma daga bata, wa bayanin haqqi min al-batil, da bayyana mutane gaskiya daga barna, wa a'mal khairi, da bayyana musu ayyukan alheri, wa a'mal shar, da ayyukan sharri, wal huda li ahsan amali, da shirye da mutane ga kyakkyawan ɗabi'a la ayyuka, wal akhlaq, da kyakkyawan ɗabi'u, wal adab, da ladubba, wa rahmatul wasa'ada, cikin littafin nan akwai rahama Allah da arziki, liman amila biha, ga wanda ya aiki da suwa, wa alima ahkamaha, ya san hukumce hukumce sa, ma'aniha, ya kiyaye da ma'anonin waɗannan abin da aka hukumce hukumce littafin. Walakin laysa kullu ahadin yaqbilu hudallahi, sai dai ba duk kowane bawa karɓar shari'a Allah ba. Allah ka samu cikin masu karɓar shari'a wa rahmatu rahama Allah. Wa inna ma yataqabbalu zalika wa yanqadu lahu, abin sani masu karɓar rahamar abin nan shari'ar Allah su jayu su yi da'a su miƙa wuya ga yadda Allah ya ce ba su da zabi, wa talaqahu bil qabul, su haɗu da wannan shari'ar Allah da karɓa. Allah ce lillazina hum li rabbihim yarhabun, wa'anda ke jin tsoron Ubangiji, suna jin tsoron makomarsu da Allah, suna jin tsoron haɗuwarsu da Allah, suke jin tsoron Allah su tsaya su karɓi shari'ar Allah. Wanda ba a sami rabon shi tsoron Allah ba, gaba ne gabi ka sahi da ya ga dama, shi sharholiya ta ya saba ma Allah shi abin da ya ga dama, kuma in ka taɓa shi ya ce maka hujja gare. To kada hana ni in abin da ka so kai hana ka, babu mai hana ka, amma sai kaga abin da ka so kai. Allah ya tsare mu. Ay yakhafuna minhu wa yakhshawnahu, wanda da ka ji tsoron Allah suke karɓuwar shari'ar Allah. Allah ka sa mu cikin su. Wa amma man yakhaf Allah, amma duk wanda bai tsoron Allah, wala maqama bayna yadayhi, bai jin tsoron ya gamu da Allah, ga Allah ga shi bai da ta cewa, fa innahu la yazdadu biha, ayan Allah ba su ƙara mai komi illa utuwun wani hora, sai kangara da ƙetar iyaka Allah. In kana mai wa'azi ma sai haka, to ni da ka ɓaci na ji in wa'azi ustazu ka dan aljanna, ni dan wuta nake. Wai izgili kawai kawai kai ma sai ka faɗi ka ce a ƙone ni in ta lahira. A ai wanda zai ƙonewa ya ji ka, ba sai an ta faɗi ba. Wa taqumu alaihim hujjatullahi alaiha fiha, ane mai wa'azi na don ƙara tsaye da hujja Allah a kai ne, ya sanya wa Allah ganganci ya saba ma Allah ba da rashin sani ba, gayya na yi ba rashin jahilci na ba, amma dai a tsaye suwa ma hujja ga Allah. Walamma tabal banu Isra'il, yayin da batu Isra'ila suka tuba, wa taraja'u ila rashid, suka dawo zuwa ga neman shari'a daga Annabi Musa alaihi salam. To yanzu ana neman kuma a ƙaza a shirya da Allah. Allah ya ce:
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Annabi Musa alaihi salam ana buɗe yadda za a yi aje inda Allah awa Allah fadanci game da abin da ya faru ga bani Isra'ila na mutane ɗan maraƙi. Sai aka wuɗi da ciyawa masu hankali guda 40 a je ka inda Allah, sai mutum 70 a je inda Allah awa Allah fadanci shi ya himma mutanen bani Isra'ila. Allah ce ikhtara Musa qaumahu, Musa ya zaɓi mutane da cijawa minhu daga cikin 70 rajulan, mutum 70 min khiyarihim, zaɓaɓɓi waɗanda aka cewa suna da manyan gari, li ya'tazaru li qaumihim, dan su kai uzuri ga mutanensu inda rayin wajen ubangijinsu Allah, abin da suka yi sun yi da sun yi kuskure. Wa adahum Allahu miqatan yahduruna fihi, Allah ya sanya musu miqati ran kaza a haɗu rannan Allah ya je Annabi Musa ya zo da mutanen. Falamma hadaru, da waɗannan mutane sai suka zo inda Musa, Allah ya ce su da Musa, a suka ce ya Musa, muna jin magana ba maganin magana, arina Allah jaharatan, yanzu ha gwada mana Allah ga hili, mu imani ma mun hadda namu imani mun aji, sai mun ga Allah sannan za mu yarda da Allah. Wai ka san ba ni Isra'ila ba ƙaramin ƴan iska na ba a duniya. Duk yadda Allah kai musu ni'ima ya yi musu, amma babu butulun duniya irin su masu hankalin fa. Fatajarra'u ala Allah jara'atul kabira, suka wa Allah wani irin dauriyar faɗin magana mai muni mai girma. Wa asa'ul adab ma'ahu, suka yi mummunan ladabi ga Annabi Musa zuwa ga Allah. Da suka waɗu wannan magana, fa hazahum rajafata, Allah ya sa mala'ika da kan hutsawa, fa sa'iku wa huliku, suka faɗi su mumi aka suka halaka. Ga Annabi Musa yanzu mutum 70 gawa da mi zai dawa gida ya ce mutane kuma wata tana ta kuma ta sabuwa. Walam yazal Musa alaihi salam was Annabi Musa bai gusa ba, ya tsaya ya tadarrau ila Allah wa yatabattal, yana kankan da kai ne zuwa ga Allah, yana yankuwa ga kowa, yana kowa ma Allah. Allah ka ruha ma Annabi Musa asiri, yana da fata. Allah ya ce rabbi ya Ubangiji na, law shi ita Allah da ka ga dama la tuhlukahum min qablu, da ka halaka da su kafin mutuhuna gaban kowa ƴan uwa ne gani. Ai ya hadaru tubusatu wa yakunu fi halatin yata'azaruna fiha liqaumihim, sai ya zama cikin halin da kowa na ganin uzuri ga dan uwa ne ga ƴan uwansu. Wasaruhum adh-dhalimin, sun zama azalimai. Annabi Musa bai tsaya nan bai ci gaba da fadanci ga Allah, ya ce atuhlikuna bima fa'ala sufa'u minna, Allah za ka halaka mu da maganganun wawaye, waɗanda wawaye na. Kar ka halaka mu Allah dan wawaye marasa hankali marasa tunani. Domin da yawa bala'in da ka faruwa ga duniya wani dan wani wawa na ya ci tuwo ne ya ƙoshi, bai san Allah bai san addinin Allah ba, shi barka abu ne ya gada yadda ya gada ma kuma yana ganin shi ya daidai, sai Allah ya kama shi. Ku lehin ku kun ki magana, shi ko lehi ne ya taɓa Allah. Ku ta shan bala'i ba ka san da kai to ba ka san da yadda kun kai ba. Kai ka san wannan masiba da an ga turo muna da ƙasa ga, ai ka san akwai kila akwai lokacin da mun kawo Allah. Dan dai muna nama laifuka ba ku ƙarami ba, amma dai kuma mun taɓa Allah inda ko mun gano ko mu gano ba. Dan ga masiba na ta ashe ba ta sha mana kai abu abin da ma ba ka ma ne ya faru ya faru. Allah ka shirya da mu, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masiba. Zu'fa'ul qul, Allah kada ka halaka mu ga abin da masu raunin hankali suka aikata, sun fa'ul ahlam, masu wotar tunani. Fatazarra ila Allah, ya kankan da kai ne ga Allah, wa atazara, ya ba da uzuri ne bi an nal mutajarra'ina ala Allah, waɗanga masu kankan da kai masu Allah irin wannan magana ta gayya.
Wawaye na, laysa lahum uqulul kamila, ba su da hankali cikakke. Fataraddahum amma qalu wa fi'lu, kada Allah ka halaka mu da abin suka aikatawa da maganganun su. Wa bi annahum hasala lahum alfitna yakhdur biha al-insan, domin fitina ta fada a kansu ta jarrabawa wanda dan adam ka dazawa gare ne ga ba komai na ba ta zama musiba. Wa yakhafu min zihab dinihi, kuma Annabi Musa yana jin gudun tsoron tahiyar addini ne, domin an ce duk waɗanda mutane sun gawa gari sai ƙara kahar cewa Allah. Annabi Musa ci gaba cewa in hiya illa fitnatuka, Allah wannan wata jarrabawa ta da kan jarrabe mu da ita. To in Allah ya kawo jarrabawa ko ta amfani ko ta waya, to abu biyu ne, tudullu biha man tasha.
Na'am.
In jarrabawa ta zo, wani na shari'a da ita. Don wani an ka bashi kuɗi sai su sami natsuwa, wani an ka bashi kuɗi sai ya rigita, wani an ka bashi talauci sai ya kama da shi wuri guda.
Na'am.
Shi ka kowa masallaci. Wani an ka bashi talauci sai kama tsahi ci bari shi tsahi sai don shi kuɗi, an ce na aka yi kuɗi, kaga an haɗa cikin rami. Talaucin ba ta za a yi ba, kuma nan ba a ji daɗi hala ba da aji ba. Allah ya kare mu. Don haka in Allah ya jarabe bawa da tuna ga wata jarrabawa, to lallai wani abu zai faru guda biyu, ko idan da ne shirya wani ko halaka wani.
Na'am.
Baka ji wani ba sai ce wa ƴan izara sun ci amanar su, wasu sun kasa sun ka aje tsahe-tsahen gidajensu da kaza da kaza da kaza. To kuma shi yanzu ba tsahin na bari ba, amma kuma ya ga an ci amanar su. Yanzu koma da shi ce bari tsahin da kaka ne gada, kuma bai hana wallahi in bara kama shi kashe shi ya duk kaɗa bai kashi. Kaga babu imani, kuma wahalar da an yi ta. To riƙi Allah, ko wahala za ta same ka, ka san kana masa shari'a ya haka ikon babu. Allah ka shirya da mu. Idan ka jarabi bayu, tudillu biha man tasha, kana batar da wasu, wa tahdi biha man tasha, da wannan shari'a ka shirya man tasha wanda ka so. Allah ka so mu da shari'a. Anta waliyuna, Allah kai ne majibinci al'amarin mu. Faghfir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, kai mana jinƙai, wa anta khairul ghafirin. Allah kai ne he wanda ka ba da abu baya, duk wani wanda ka yahewa ya ce abu ya wuce, to Allah ka haikowa dan ko ce ya wuce na ita suwa, amma banda Allah. Anta khairul man gafara, Allah kai ne he mai gafara, wa aula man rahima, mafi jin kan kuma duk wanda ka tausayi, wa akrama da mafi karamcin duk wanda ka bayawa, wa tafaddul da ba da fifiko. Fa ka'anna Musa alaihi salam, ka ce Annabi Musa alaihi salam qala, yana ce al maqsud ya rabbi bi qasdin awwal lana, maqsudi na Allah ga wannan magana, Allah ka saba ta farko, kulluna dukkanin mu ya Allah ka sauka mana waga fitina da muke cikin sa, wa iltizama da'atika, shine Allah ka zaba maka da'a, wal imani bika, da imani da kaya, wa anna man hadarahu aqalahu, da wanda hankalin shi ya halarto ya gane girman ka, warshi da shirya ta yi, Allah ka dora mu akan shiryar, wa tamma alaman wahabathu min tawfiqi, Allah ka cika ni'ima ga wanda kai wa gaban ka tare gane shiryarka. Fa innahu la yazal mustaqiman, bai gusa ba yana nan tsaye yana ta daidaici ya ta roƙon Allah. Wa amma man da'ifa al, amma Allah wanda hankali ne mai rauni ne, wasafa ra'ayuhu, tunane ne da kusashe na, wa sarafa fitnatu, fitina ya kadan ka taba shi. Wa huwa alladhi fa'ala ma fa'ala, wanda shi ka aikata abin da sun ka aikata. Lizaika sababaini, saboda dalili guda biyu, babu ganewa kuma ga raunin hankali. Wa ma'a zalika wa anta arhamar rahim, duk da wannan Allah sun san masu gahiya, Allah kai ne mafi jin kama zuƙi. Wa hal gafilin, kai kai mai gafara, wa gafir lana warhamna, Allah kai mana gafara kai mana jinkai. Wa ajaba Allah su'alahu, Allah ya karɓa mu Annabi Musa roƙo ne, wa ahyahum min ba'di mautin, Allah ya tayar da su bayan sun mutu, wa ghafara lahum dhunubahum, gata musu wasu. Qala Musa fi tamam du'a'i, sai da Musa cigaba cika addu'a tana cewa:
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
قال عذابي أصيب به من أشاء.
Mana Annabi Musa addu'o'insa zuwa ga Allah da kuma alƙawalin Allah zuwa gare zuwa ga masu imani da kuma kangaran. Annabi Musa ci ga cewa katub lana fi hadhihi dunya hasana, Allah ka tabbata mana kyakkyawa cikin wannan duniya. Allah duniya mata zan kyakkyawa, ga imani, ga ni'ima, ga kwanciyar hankali, ga zama lahiya. Allah ka mana suwa min ilmin nafi'in, Allah ka ba mu ilimi mai amfani. Ba yadda za ka yi ka ci amfanin duniya da jahilci. Jahili yana wahala na cikin duniya kuma ba wahala ƙarama ba. In ya yi sammako masallaci shi akowa, in ba da jahilci na yake yana aikin banza, kuma a koma lahira a shaka shi. Allah ya kare mu. Sannan in ga ilimi kuma in ba mai amfani, an samu ilimin ba aiki da shi ba, shi ma ba a kwaɗo ta ba. Don haka sai tara wannan abu, ilimi mai amfani, ba ilimin ba, a mai amfani. Warzuquna warzuqu wasi'un, da arziki da watacci. Allah ya baka arziki mai yalwa mai albarka, kana iya ci ka yi sutura, ka ba wani, ka ba dan uwanka, ba a baka a gadi ba. Kana da miliyan ba ko guda ba, amma fa duk da lalurar ɗaya ka ta tashi sai ka ta kuka. Allah ka san ƙasar ga zahi gare ta, ka san abubuwa ba su iya komi, ka san kaza, ai ta haka za ka yi. Abincin gidanka ga kanan, lalurar ka ga kanan, kullun dakun dakun ake, kakka motsa ka a gane kana da. Don haka in ana wa addinin Allah taimako, yanzu ka san abin ya yi nauyi, sai ka ɗauko 'yan naira 20 30 ka kaɗa, wai ba ka da kuɗi. Miliyoyi na nan cikin ugu ne ya tara. Alhaji Allah sai Allah ba ka shi. A ce Allah ka taimaki Allah, ka ba Allah naira 20, ga miliyoyi ga alihunka, kai ka san Allah ya 20. Kuma yanzu don Allah, ko dai ana farashi ko roƙo aka yi, a yanzu farashin roƙo ya kamata shi ma tashi. Aba balle roƙo a ce Allah za a roƙon ma. Ya kamata dan Allah masu sadaka ku bar sadaka da naira 10, ta wuce ta expired. Gaskiya ya kamata mutum sadaka da naira 10. Mi an naira 10 yanzu ba sai ko bai wuta. A ce za ana magana wai ka ga ana aikin Allah, wai mutum na da naira 10. Kai yanzu ko fiye wuta kan san saboda naira 10. To naira 10 ɗin dai shekara 7 suka wuce kafin tsohon can shi har zuwa wanga 8 ko 9, naira 10 ɗin ta ita 100 yanzu. Nutsayi na Allah ya son kai mana mugun abu. Allah ka shi muka shan nutsayi. To naira 10 ɗin wannan lokaci ta haɗa riɗi yanzu. To ya kuma har yanzu kai dawa da na ko kuya baka ji. Allah ka sauwaƙa mana. To Allah ka ba mu arziki da wata cewa amalan salih, kuma ka ba mu ikon ayyuka na gari. Ba aiki ba, ka yi aiki bisa ga dacewa, bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin da baka bi manzon Allah ba amal salih na ba. Komi yawan aikin, komi faɗin aikin, komi ribar da an faɗa ma, idan aikin nan ba karantar manzon Allah na ba, kada wahalar banza ne. Ba biyar da za a bi a ci ta sai manzon Allah. Wa fil akhirati hasana, kuma lahira in mun ka ce Allah ka ba mu kyakkyawa, da zuwan mu ga aljanna dai an ata da muna ci ga wurin zaman ku can. Wa hiya ma adda Allahu li awliyaihi salihin, shine abin da Allah ta na gaban salihai min thawabin sakamako Allah ka ba su. Suka ce inna hudna ilayka, Allah mun dawo zuwa gare ka. Raja'ana, mun dawo mu kirina muna masu furuci ga abin da mun kai wa duniya ba ta kasidina da takaito mu ga abin da muka faɗa. Mu bi mu bai munibina muna masu dawowa fi jami'i umurina, ga dukkan al'amuran mu zuwa gare ka. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yake ce musu a gaya muku, azabi usibu bihi man asha. Ita azaba ina saba daga duk wanda da su in azaba. Kwattaba ni to zan gwada min ina iya karya shi ko duniya ko lahira. Man kana shaqiyan, duk wanda a taɓaɓe, mutaridan da asbabihi, wanda ya kauda kai da dallan da'a, to ina iya tankwara shi in gwada mai ina iya karya shi. Amma wa rahamati wasa'at kulli shay'in, ita rahama Allah ko ina akwai ta. Min alimil ulwi, duniyar sama akwai rahama Allah, duk halittu da suka rayuwa, wasu fili duniyar ƙasa da rahama Allah na halittu ka rayuwa. Albirru, nagari na samun rahamar Allah, wal fajir da fajirin Allah, almu'min mu'mina samun rahamar Allah, wal kafir da kafiri. Fala makhluqun illa qad wasalat ilayhi rahmatullah, ba wani halitta sai face rahamar Allah kullum tana kai gare shi.
Ka shaƙi iskar Allah, ka zauna cikin duniyar Allah, ka yawata cikin faɗin ƙasar Allah, ka ci da rahaman Allah, ka sha da rahaman Allah. Inda Allah bai so ba, kai ka san inda iskan gaba Allah naka ba sai ba, ai ka san da ka taɓa guda sai a ci an riƙe. Inda ba Allah mai sauƙi ba, kuma inda ana bajet ɗin iska a riƙe shi, sai a ce to an gano kuna almazan shi da shaƙa iska, don haka duk sheda guda ₦500. Ka ga shekara ba samu za ka shaƙawa ba, duk za ka tara abin da ka samu ka miƙa ma gwamnati, inda marasa imani na. Wa gamarahu fadalahu, kuma komi falalar Allah ta lube shi wa ihsani da kitawa Allah. Walakin rahmatul khasatan, amma akwai rahama ke bantatta wanda Allah ya aje sai masu imani, Allah ya sa muna ciki. Almutadammina lis sa'adati dunya wal akhirah, wanda ta ƙunshi sa'adatin duniya lahira. Laysat li kulli ahad, ita kan wannan ba ta kowa take ba. Wali haza qala an hadamtina Allah sai huɗu ita kam fa sa'aktubu hadha, rubuta tabbatar da ita lil ladina yattaquna wa tsoron Allah, masu kiyaye kansu an ma'asi ka saba mu Allah, sigari ha wa kibari ha, wa'anda ke nisanta saban Allah ƙarami da babba. Bayan wannan waye tuna zakata, suna ba da zakka. Ka ji kai da Allah ya ba abin ba so zakka, ba ka zakka, ba ka cikin samun rahama Allah. Kaya muna nan Allah ya tara ma cikin dubu mutane, Allah ya zaɓe ka ya baka abin da bai ba saura ba. Wai ya ce kuma ka ɗiba ka ɗan mana, ka ƙi ɗan mana. Mu ya bar mana talauci, mun yi hankuri. Kai ko kai da an ka ba kai na cin kaji kana shiga babban mota, wai sai ka bi ɗaya kai mana, ko kai sai ka an ka ba ka ta samu mutane hannu, wai baka san kowa ba kai. Za mu je lahira, wallahi Allah ya ba mu haka mu. Allah ka shirya da mu. Alwajiba wal mustahiqiha, ka ba da wajiban zakka ga waɗanda suka cancanta. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, ma samun rahama Allah ta gobe wanda aka gama rahama ita ce waɗanda suke game da ayan Allah suna imani da su. Wa min timamil imani bi ayatillah, shina daga cika imanin bawa da ayoyin Allah, ma'arifatu ma'ana, ya san menene ma'anar ayoyin Allah, wal amalu bi muqtadaha, kuma shi aiki da bisa karantarwa. Wa min zalika ittiba'in nabi, daga cikin yin imani da ayoyin Allah biyar manzon Allah, ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam ka sau da ƙafa, zahiran wa batinan, bayyane da ɓoye, ba a zaɓi, ka zaɓi sunan manzon Allah wanda ka ga dama, ba a yaɗa kamar mai shan kunu. Sunan manzon Allah da an ce annabi ya ce ayi ɗaya za a yi, ba jayayya. Sunan annabi miƙa wuya aka yi da'a. Kada ka tsaya wani kwashe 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 ka a gaya ma wasu tsubarara da falala, ba falala, dan ka san duniya ba wanda ya kai manzon Allah. Ka yarda ko wanda an malamin ka in zai faɗa masu ce manzon Allah ya kowa. To yadda annabi ya kowa haka magana annabi ta kowa, yadda annabi ya kowa haka shirya annabi ta kowa, yadda annabi ya kowa haka bai annabi ya kowa. Kowa kan biya ko da ka bi abin ƙwarai, wallahi in Allah ta bai ka da ansa lahira. In Allah ce wa kan biya ko na ƙwarai na, in ba manzon Allah na ba, wallahi Allah ta bai kace ka kuskura kace bai wai shehuwa ne, wallahi zaka sha kashi. Wa kan biya manzon Allah, ka tsare magana. Don shi Allah ya ce ku biya, nasi karar a Qur'ani ba guda ba. Amma duk wanda kan riƙa reshe na ba da garanti daga Allah ya ce ka bi shi, ba sa ka ba. Annabi ne ya abin biya zahiran wa batinan fil usulid din, tun daga asalin addini na tauhidi, aqidarka ta zama ta annabi. Kada annabi da aqida kai ku taka aqida daban. Kar ka roƙi aqidar da aka ganin cewa wai kuskure na a ce ma Allah kaza wanda annabi ya ce. Abinda duk aka ce annabi ya ce ma Allah shine Allah kasan bayu su ce.
Na'am.
Abinda annabi ya ce ma Allah bayu su yarda da shi ya shine Allah kasan bayu da shi ya. Duk wanda zai canza ma ma'anar yadda Allah ya fassara ma annabi, to rudani na ya aza ka gare shi da hayagaga. Annabi shine yake kowa sanin Allah, kuma shine mai ɗora bayu akan Allah, kuma shine wakilin Allah ga faɗa ma bayan Allah Allah. Kowa zai faɗa ma bayan Allah Allah bai kai annabi ba. Da annabin bai zo ba da bai ko shi bai san Allah ba. To yaushe za ka barin magana asali ka kawo magana reshi? Tauhidin kai ya zama na annabi ne. Allah ya siffa, annabi ya siffanta Allah da sunaye da siffofi, ka yadda da an ce annabi ya ce waɗanda an ƙare, ba tambaya, Ba kaifiya, ba tashbihi, ba tamsili, miƙa waya aka yi, babu ta'dili. Kawai Allah ya ce haka nan na, haka nan na, yaya suke? Allah ya bar maka ne shikenan. Tsayawa tambaya rashin imani na, da wa aka tambaya, da wa aka jayayya. Allah ya sa mu gane. Wa furu'uhu, haka furu'arka yadda za a bauta Allah ya zan daga annabi ne. Kar ka zo kana ibada Allah a tambaye ka, ka ce wai kai wanga ibada shehu ya ce yana da falala. Babu shehin da zai baka falala Allah ba Allah rabbina ba. A in aka ce maka wanga aiki da kake wasa ka, ka ce annabi ka yi lokaci kaza, an ƙare. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce:
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذين يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara fayyace mana biyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yadda take da matsayinta da ƙimata da amfaninta gare ka in ka bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk duniya babu mai wannan shaida, duk duniya ba shi ba. Allah ya gaya mana waɗannan da ke biyar manzon Allah suka yi imani. Allah ce: allazina yattabi'una ar-rasul al-ummiyya. Waɗannan da ke biyar manzo bayan ga imani suna biya manzo kuma ba ummi, annabin da ba a taɓa ganin ya rubuta karatu ba ko ya karanta, bai je makarantar kowa ba ya zama mallami, amma ya tara ilimin da ba wani farfesan da kai shi, ya zo da abin da duk duniya ba taɓa samun wani talikin da ada shi ba, ya gagari duniya ga kowane irin misali. Ba a taɓa zarumin da ya to ga annabi suka yi karo guda aka ce kai da annabi da annabi da annabi da wani gari kaza da kai an ka annabi ɗara shi, ko kuma da annabi da wani to sun zon kama ɗai. Ko ga lamarin duniya na annabi ga komi yayi ya kowa, ko kowa ‘yan annabi ya kowa, in tahiya annabi kai ta haita kowa, in magana ta ta kowa, shari'a annabi ta haita kowa. To annabin da ai ya zo da abin da duniya ta gagari koyi da shiya, kuma bai taɓa koyon karatu ba, kai an ga ce ma ba kai karatu taɓa zuwa makaranta ba, an suki ka. Amma shi annabi girmamawa ne.
Na'am.
Itazza anin sa'iril anbiya, wanda ya taru sauran annabawa. Fa innal maqsud bi hadha, abin nuhi da wanga mai wanga kinaya, in baka gane ko wanda ba, Muhammadu bin Abdullah bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Annabin da ake biya a tsira a samu rabo duniya da lahira shine Muhammad dan Abdullah, shi ku dan Abdul Muttalib. Wa siyaqu hiya ahwal bani Isra'il, magana tana da magana, siyaqi magana shina magana ga halayen bani Isra'ila, amma ya game da waɗanda ba su ba da su ɗin. Wa annal iman bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam shartun fi dukhulihim fil iman. Imani da su cewa su yadda da annabi Muhammad manzon Allah ne sharadi na ga sai masu imani. Duk ba yahudan da bai da manzon Allah bai imani ba, ba imani na ba. Wa annal mu'minina bihi, masu imani su ne muttabi'ina, masu bin manzon Allah. Humul ahlur rahama mutlaqa, mabiyan manzon Allah ko su ne adda rahama Allah yanke, allati kataba Allahu lahum, wanda Allah ya tauta musu ita. Wa wasafa bil ummi, Allah ya sifanta shi da ba ummi, li'annahu min al-arab, don annabi ya fito cikin Larabawa, ummatul ummiya, al'ummar da bata da karatu, bata da ilimin can lokaci, allati la taqra'u wa la taktubu, bata da rubutu, bata da karatu. Walaysa indaha qabla al-qur'ani kitabun, gabanin qur'ani ba wani littafin da aka hannun Laraba ga wannan lokaci. Alladhi yajidunahu maktuban, annabin da yanka iske suna ne rubuce indahum, a wajen ku ba a su littafai, fi tawrat wal injil, a injila da at-taura an ga sunan manzon Allah rubuce, bi ismihi wa sifatihi, aka ambaci sunan manzon Allah, aka sifata tun ka a shi, allati min a'zamiha wa ajallaha, wanda mafi girmanta ta mafi ɗauka, ma yad'u ilaihi wa yanha anhu, abin da ke ƙara gane cewa shine manzo, kiran manzon Allah da abin da yake hanawa tana daga cikin alama sifati. Wa annahu ya'muruhum bil ma'ruf, shi wannan annabin yana horo da alheri ne. Wa huwa kullu ma urifa hasana wa salahu, duk abin da an ka san kyakkyawa da kyautatuwa tai, wa naf'uhu, da amfanin sa, annabi na umuri akai ne. Wa yanhahum anil munkar, yana hana al'umma daga munkarin abu. Wa huwa kullu ma arafahu al-qabuhu, duk abin da san muni ne fil uquli, ga hankali, wa hudiya tunanin dan adam, to annabi na hana mummunan abu kowane iri na. Ya amurhum bis salah, annabi na umarnin bayu su yi sallah, wa zakat, da yin zakka, wa sawm, da azumi, wal hajj, da haji, wa salatul arham, da sada zumunta, wa bil walidain, da da'a ga iyaye, wa ihsana ila al jar, da kyauta maƙauta, wa muluki, da kyauta bayi, wa bazalil naf'i li sa'ir khalqi, da tura amfani ga duk sauran mutane. Kowa yana da haƙƙi gare ka, ko bai da haƙƙi maƙotaka da zumunta da addini, yana da haƙƙi na zama ne ɗan adam, ka kyauta masa. Wasidiki, yana amani da gaskiya, wal afafi, da kamin kai, wal birri, da kyautatawa, wa nasiha, da nasiha, wa ba ashbahu, da makamantan duk wani alheri annabi na hori akai ne. Wa yanha an shirki billah, kuma annabi na hani daga shirka da Allah, wa qatalan nufus, da kashe rai da gairi haƙƙin, ba da akan hujja ba, babu haƙƙi, wa zina, yana handa zina, wa shirbu ma yaskuru al-aqal, da shan dukkan abin da ka taɓa hankalin mutane ko da shiya, wa zulmi, yana hana zalunci, da sa'ir khalqi, dukkan halittu, wal kadhib, yana hana ƙarya, wal fujuri, da fajirci, wa nahwu zalika, da makamantan duk wani mummunan ɗabi'a da halaye, annabi na hani akan su. Wa azamu dalili yadullu ala annahu rasulullah, mafi girman dalili da ke nuna cewa annabi manzon Allah na, ma da'a ilaihi wa amara bihi, abin da annabi kira ga ne da umarnin da annabi bai taɓa cewa a zo a gwada mutane girma na ba, ba kiran mutane kai gwada asalinsu ba, ba kiran mutane kai a zo a yi mai hidima ba, yana kiran mutane ne zuwa ga bautar Allah. Wa yanha anhu, da kuma hanin annabi yana gwada mana lalle shine annabin. Annabi bai taɓa hana mutane ga abin da annabi ƙwarai ba, yana hana mutane ga barna. Babban barna da annabi ke hana wa shirka, wa halahu wa haramahu, da kuma abin da annabi ya halitta. Duk abin da annabi ya halitta, da binciken hankali da na ilimi ya tabbata wannan abin yana da amfani ga cikin ɗan adam. Duk abin da annabi ya haramta, da binciken hankali da na ilimi ya tabbatar da wannan abin ya cutarwa ga cikin ɗan adam. Fa innahu yuhillu lahum tayyibat, dan hina annabi yana halatta wa mutane bayu abin da an na ƙwarai, min mada'im, na abubuwan ciwo, mashari, da abin sha, wa manakihin, da aure. Duk inda annabi cika kai aure, saboda siffar matar, to lalle akwai illa. Duk matan da Allah ya ce ka aure su, to ba wai an ce ka aure su na ba, to mi ga ƙauna ka ba ku haɗa kai a huta. Illar da a ciki shi Allah ya santa ko baka santa ba. Wa yuhadamu alayhim khaba'ith, kuma annabi yana haramta ma al'umma mummunan abu, min mada'imi, na abubuwan ci, masharu, da abubuwan sha, manake da aure, wal aqwali wal af'al, da ayyuka da maganganu, duka annabi yana hana mummuna. Wa yadahu anhum israhum wal aglal, kuma annabi na ɗauke dukkan mummunan ayyukan su da ƙuƙumin da an ka samu, to Allah zai kana alaihim, wa'anda a cikin addinin su yanzu za ka zo musu ga addini mai sauƙi. Ai min sifar min wasu bina sifar manzon Allah, anna dinihu sahalun samhun yasir muyassar. Addinin annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya bashi mai sauƙi na, mai sauƙaƙawa na, ba wahala gare, la isra fihi, babu wata wahala, wala ga ba kunci, wala mashaqqatin, ba wata wahala, wala takalifat thiqal, ba wani nauyin da aka dora mu al'umma wanda ba su iyawa. Allah ta fallazina amanu bihi, wa'anda suka yi imani da wannan annabin da muka ba da ga sabata shi, wa azzaruhu, Suka girmama shi, azzamuhu wa wajaluhu, suka girmama annabi, suka ƙara kwarjinin shi, wa nasaruhu, suka taimaka masa, wa taba'u nuran ladhi unzila ma'ahu, kuma suka bi hasken da aka sauka ga hannun shi. Shine me? Huwa alqur'ani, shine qur'ani, alladhi yastada'u bihi fi zulumati shirk, wanda da shi yake yaye dukkan wani duhu na shirka, na shakku, wal jahal da jahali. Wa yaqtadi bihi, da wannan haske ne aka koyi da manzon Allah, ila ta'arudul maqalatin, ka gitta ma dukkan wata magana ta gitta ma Qur'ani da hadisi. Wannan haske shi za ka gane cewa menene an na kware. Duk abin da ci karo da Qur'ani, wannan ba na kware na ba. Duk abin da aka ce daban, Qur'ani daban, ko gaya ma na kware na, ƙarya yake maka. Qur'ani shi ke kata da abin kware. Ulaika humul muflihun. Masu wannan biya ga annabi, irin wannan biya, ba munafuci, ba kissa, ba yaudara, da gaske suka biyan manzon Allah, ba faɗa a baki na ba. Allah ce su an masu babban rabo. Zafaru da suka ribanta bi khairin duniya wal akhirah, suka samu alherin duniya da lahira. Wannan juna min sharrihuma, wanda suka tsira daga sharrin duniya da lahira, li'annahuma ataw bi akbar al asbab al falah, don sun zo da lallan mafi girman dalilan samun tsira. Duk dalilin da ka sa ka samu rabo lahira shine riƙon Qur'ani da bi manzon Allah. Wa amma man lam yu'min bi hadha an-nabi ummi, amma wanda bai imani da wannan annabi mai ba, wa ya'zuruhu, bai girma shi ba, wa yansuruhu, bai taimakai ba, wa lam yattabi nur alladhi unzila ma'ahu, bai bi hasken da an sauka suwa gare tare da shi ba, ulaika humul khasirun. In kada ba da yan hasara sunu ɗin nan. Walamma da Ahlul kitabi min bani Isra'ila, da Allah yake kira Ahlul kitabi na bani Isra'ila ila ittiba'ihi, su zubi manzon Allah. Wa kana rubbama tawahhama man tawahham, ina yiwa mai wahami hiduki cewa anna hukumul maqsurun alaihim. To ai ana magana aya gana ga ahlul kitab kenan, su dai tsaya atabi ma yadullu ala umumin. Sai Allah ya zo da magana ga mamma wanda ka gwada cewa ba ana magana da ba ko annabi da shi akai. Allah ka samu cikin mabiyan annabi na gaskiya. Lokaci yayi, abin da kuɗi sawaba Allah ta'ala kawo mulada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Allah kai mana buɗi da fatahi na alheri a wannan ƙasa. Allah ka san muna da buƙatu a wajenka da yawa. Wannan haɗuwa ta mu cikin wannan masallaci, Allah kowa ka san buƙata ta. Allah ka yaye ma kowa buƙata, ka biya ma kowa buƙata ta, ka yaye ma kowa damuwa ta. Allah ba mai biya buƙatu sai kai. Allah ka biya buƙatunmu a wannan ƙasa. Muna da buƙata ta gaba ɗaya. Allah muna buƙatar gyaran shugabanci na gari a ƙasar nan. Allah duk wani wanda bai da niyyar gyara ƙasa ga Allah ka kawo mana shiya. Allah duk wanda samu ne in ya samu za mu inda mun sani, Allah kar ka ba shi shugabancin mu. Allah duk wanda in ya samu za mu murna da farin ciki, ko da muna so ko ba musu, zai zama alheri gare mu, Allah ka bashi. Yan ciwa-ciwa, yan damfara, yan babakere, yan tara maka su abin duniya bai isa su, Allah ka hana masa mulkin Najeriya. Allah ka kawo mana ajigaji da gare ka.